Assalamu alaikum jama'a. A yau sabon bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku ajiye contact ɗinku, wato nambobin wayar ku a save, wato ku ajiye su ba tare da wani matsala ba. Ko da layin ku ya ɓata ko wayar ku ta ɓata, nambobin ku suna nan. To, abu na farko dai da ya kamata ka yi shine ka tabbatar kana da Gmail akan wayarka, sannan kuma ka tabbatar ka san password ɗin Gmail ɗin, dan mutane da yawa sun buɗe Gmail amma kuma ya ga sun manta password ɗin saboda ba su damu da Gmail ɗin ba. To, yanda za ka yi, da farko dai za ka shiga contact ɗinka. Ni dai ga contact ɗina, misali wannan shine contact ɗina, gashi nan na shiga. Gashi nan na shiga. A nan ƙasa, ga a nan ƙasa, ƙasan contact ɗin ga scan, ga plus, new kenan, ga more. To, wannan more ɗin mai dot dot guda uku shi zan shiga. Wannan more mai dot dot guda uku, wasu nasa a sama yake. To, na can za su shiga idan naka ya kasance a sama. To, tunda ni na a sama yake, a ƙasa yake, na shige shi. To, idan na shige shi zai nuna min filter contact, batch operation, import/export. To, wannan import/export ɗin zan shiga. Idan na shiga wannan import/export ɗin, idan na shige shi kamar yadda kuke gani, a can sama zai ce min copy contact from, copy contact from, in ɗauko, idan in ɗau nambobi daga. To, ni nambobi na gaba ɗaya a SIM 1 suke. Misali, nambobi na gaba ɗaya a SIM 1 suke, sai in sa card 1. Gashi nan sun sa card 1. To, tun da nambobi na gaba ɗaya a card 1 yake, shine SIM 1 kenan. To, duka sai in sa copy contact from SIM 1 kenan, in kwafi nambobi daga SIM 1. Sai ga ƙasa, a nan ƙasa ga next, sai in taɓa wannan next ɗin. In na taɓa next ɗin, za su nuno min copy contact to. To, ina nake so na yi copying ɗin contact ɗin? To, kar ku manta na ce muku a Gmail za ku ajiye waɗannan lambobin naku. Idan ku ajiye, to ni misali gashi nan ina da Gmail guda uku: ga yak.01@gmail.com, ga yak.02@gmail.com, ga yakubmuhammadmeme@gmail.com. To, gashi nan ga Gmail ɗina har guda uku. To, a wani Gmail, misali a wannan na farkon, yak.01@gmail.com, a nan nake so na ajiye wa'annan contact ɗin nawa gaba ɗaya. To, idan na taɓa shi, alamar dot nan ta zo kan shi, gashi nan yak.0, a kan shi nake so na saving ɗin wa'annan contact ɗin nawa. Idan na zaɓe shi, sai ɗayan ƙara taɓa wannan next ɗin na ƙasa. Ga next nan ya fito a ƙasa. To, wannan next ɗin da ya fito a ƙasan zan ƙara taɓawa. Idan na taɓa wannan next ɗin, gashi nan ya fito a ƙasa. Idan na taɓa, zai nuno min nan. Idan ya nuno min nan, na ga dama sai in zazzaɓa. A'a, ba zazzaɓa zan ba. In zan zazzaɓa zan ɓata lokaci. A can sama ɓangaren dama, sama ɓangaren dama, ga select all, select all. To, wannan select all ɗin zan taɓa. Idan na taɓa select all ɗin nan, gashi nan duka 174 selected. Na riga na zaɓi guda 174. To, contact ɗina kenan, su kaɗai ne contact ɗina. To, tunda na riga na zaɓe su, ga su nan contact ɗina kenan duka, na riga na zaɓe su, na yi selecting ɗinsu gaba ɗaya. To, a nan ƙasa tsakiya ga copy, copy, copy. Wannan copy ɗin zan taɓa. Idan na taɓa wannan copy ɗin nan ƙasa kenan, idan na taɓa shi, contact ɗin za su fara copying kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana copying, gashi nan yana copying, yana 70%, 80, gashi nan sun ce min copy contact successfully, copied 74 contact. To, yanzu na riga na yi copying ɗin contact na gaba ɗaya akan wannan Gmail ɗin nawa, wannan yak.01@gmail.com. Na riga na yi copying ɗin contact ɗin gaba ɗaya. Yanzu duka wayannan nambobin na kan layi na suna na ajiye su a wannan Gmail ɗin. Ko da na rasa layin, ko da ban yi backup ɗin nambobi na ba, zan iya ɗauko, zan iya kwashe su daga kan Gmail ɗin, ƙara dawo da su kan wannan layin nawa. Mun gode da kallon wannan bidiyon. Kar ku manta ku subscribe in channel nan, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyi na irin wa'annan su wuce ku. Domin shawarwari ko tambayoyi, za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.